Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 29. Ya Safwan, shine ka ƙyale ni ko ka ji haushin abin da na ce ne shi yasa? Ka yi haƙuri, ai kai ma kana ce min hakan. Ta ƙare magana tana turo baki. Da sauri ya kada mata kai cike da jin daɗin kalaman na ce ko kaɗan ban ji haushi ba Wahida. Kawai ina mamaki ne akan me yasa kika zaɓi faɗa min hakan a matsayin abin da zan dinga tunowa da ke. Saboda kai kake faɗin irin su, kuma duk lokacin da na tuna da su idan ka tafi sai na tuno ka. Allah, Wahida ya faɗa cike da farin ciki. Imana ta bashi amsa tana kallon gefen da Malam Bello ke faman kaiwa da kawowa. Yana wasa bulala da ke hannunsa. A ɗan tsorata ta ce, ya Safuwa, ni dai bari na je aji, kaga Malam Bello sai faman zagaye mu yake. Kuma Allah bulalarsa da zafi. Kar kana tafiya ya kama ni ya mun shegen duka. Ta ƙare magana tana ƙoƙarin barin wajen. Ba ma zai fara dukar min ke ba, ki tsaya mi sallama, kin ji ko? A'a, ni dai cika ni. Allah ya kiyaye hanya. To amin Wahida, amma please ki kula mun da kanki dan Allah, banda tsokana ko rashin ji. Kuma ki dinga yawan tuna da ya Safwan ɗin, kina matuƙar son ki da ƙaunarki. Sanda idan har Allah zai ba shi aron rayuwa, to ke ce ya zaɓa ta zama mishi abokiyar da zai rayu da ita. Kin ji? Eh, na ji ya Safwan, ni daga saka min hannu da Allah ka ji. Ta ƙare magana haɗe da langaba da kai gefe. Dan ta gama haƙaƙuwa da ta bar wajen ganin yadda Malam Bello ke kallon su. Bayan da ya iya dole ya saka mata hannu ta ruga da gudu ta shige aji. Shi kuma ya raka ta da ido har ta shige, yana mai jin wani irin sanyi a ransa. Zuwa ya inda Malam Bello yake miƙa mashi hannu, ya ce ya gode, sannan ya zaro 1000 ya miƙa masa. Tsabar jin daɗin kyautar ƙasa Malam Bello ya zube yana shi mishi albarka. Haɗe da mishi addu'a tun yana amsa har ya soma jin kunya abin. Ya sauri ya shiga motarsa ya bar wajen. Har yana tafiya babu abin da yake sai tunanin kalaman Wahida wanda ta faɗa masa. Tabbas yau ita ce rana mafi muhimmanci tsakaninsa da Wahida da zai ta tunawa da ita duk lokacin da ya tuno da waɗannan kalaman. Ya gamsu kuma ya yarda da sannu saƙonnin soyayyarsa yake zuwa a gare ta. Fatansa Allah ya cika mishi burinsa. Ya ƙare rayuwarsa da Wahida domin ita ce zaɓinsa. Wahida kuwa ko da aka tashi makaranta ta koma gida, gogo ta shiga nuna mata kayan da ya Safwan ya siyo mata. Tsalle ta dinga yi tana murna, musamman akan kayayyakin zuwa makarantar da ya siyo mata da sababbin uniform. Hakan ba ƙaramin farin ciki ya sa ta ba, ta dinga dudduba su ɗaya bayan ɗaya tare da baza su a gabanta tana jin daɗi. Cike da walwala. Ta saka wannan, ta gwada wannan. Gogo, duba ki gani, na yi kyau? Gogo da ke kwasar shinkafa da miyar da ta gama dafa masa ta kalle ta. Ta ɗauke kanta ta ci gaba da yin abin da ke gabanta. Tare da cewa, wani kyau za ki yi kuwa? Kin ɗora wasu kaya akan wasu sai ka ce sabuwar mahaukaciya. Kai goggo, ni Allah ki daina kirana da sabuwar mahaukaciya, ni dai ki faɗa min na yi kyau. San baki kyau ba, ta faɗa cike da zolaya ta nemi ta dariya. Turo baki ta cike da jin haushin amsar da ta bata. Shikenan, bari na je gidan su anti na nuna mata ita da ina, ai na san su za su faɗa min gaskiya kuma ba za su ce ba su yi kyau ba. Dama ke kullum kin fi so ki ta yi min faɗa kina kushe abin da na yi. Juyawa goggo da ta ɗauko kwanon abincin da ta kwashe ce ta ajiye kafin ta ce, oho, ke kika sani. Allah ya kiyaye hanya, ko banza yara sa biki da ihu suna jifa sun ga sabon taɓin hankali. Cike da jin haushin abin da gogo ta faɗa ta saki wata irin ƙara tana buga ƙafa. Da sauri gogo ta daka mata tsawa da cewa, kewayi da bana son sakarcin banza fa. Za ki cire kayan ne ki je ki watso ruwa ki zo ki ci abinci ko sai na iske ki a wajen nan ne miki ɗan banzan duka. Ke da yake kullum ba kya gajiya da sani surutu idan kina cikin gidan nan. Allah zai shirye ki yarinyar nan. Turo baki ta yi ta wuce banɗaki ta watso ruwan kamar yadda gogo ta ce, sannan ta fito.
Tana faɗin, "Gogo, wai yaushe zai dawo ne?" Wa kenan? Yaya Safuwan. Ya ce sai ya ɗan kwana 2 tukunna. Ni da gaskiya da bai je ba gogo, har kwana 2 fa. Ta ƙare magana cike da ɓacin rai. Ikon Allah. To me yana ki a ciki, Wahida? Allah gogo, ni bana jin daɗi. Yaya Safuwan yana da kirki sosai, gashi yana taimakon mu. Kuma yana kulawa da ni tamkar ƙanwarsa. Kullum burinsa ya ta saka mu cikin farin ciki. Waye zai yi mana haka? Allah mana, ina a da can baya babu wanda yake kula da mu sai shi da ya halicce mu. Saboda haka ko yanzu shi zai ci gaba da kula da mu. Kuma banda abinki bari da ai yayi mana iya ƙoƙarin sa. Kafin ya tafi ko gode masa ya kamata a ce kin yi. To Allah ya da shi lafiya kuma kar ya jima a can. Ita da gwaggo shiru ce ba tare da ta sake kula ta ba, da turo mata kwanan abincinta ganin ta gama shiryawa. Zama ta ta soma cin abincin. Bayan ta yi bismillah sai da ta cinye tas, ta sake kara mata, shi ma ta cinye, ta ɗauke kwana haɗe da wanko hannu, sannan ta dawo da gwaggo take zaune. Ta kwanta kusa da ita tare da ɗora kanta saman cinyarta tana kallon fuskar gwaggo da ta soma soya saboda tunanin da ta shiga yi. Sun jima haka kafin Wahida ta hura mata iska tana faɗin, "Gwaggo na, me yake tunani ne?" An duka gwaggo ta kai mata a gefen kafaɗarta saboda iskar da ta hura mata dan ta razana ta. "Wato kin dai raina ni yarinyar nan ko ta ƙarfi da yaji." "Wash kai gogo, shine kuma har da duka?" Sai da ta muntsuna mata kuma ta tukuna ta ce, "Imana, hakan ai shine maganin ki. Wani lokacin a yi mutunci da ke, wani lokacin kuma ne ta fama da ke." "Allah sarki gwaggona, to ai dole hakan ta faru tunda ke kakata ce, ta wani fannin kuma uwa da uba. Kin ga dole ki samu sauyi kala biyu na zama da ni ko? To ai shi kenan, nan da babu ni sai ki yi da wani." Da sauri da ta miƙe zaune tana kallon gwaggo da ke murmushi. Ta ce, "Na Allah ki na faɗa haka gwaggo. Ta yaya Wahidar ki za ta ci gaba da rayuwa idan babu ke? Ban san kowa ba sai ke. Ke ce duniya ta gaba ki ɗaya. Bana fatan yin rayuwa a lokacin da babu ke, domin na san hakan zai sa na sha matuƙar wahala." Wahida kenan, ai kuwa dole hakan za ta faru wata rana, shi yasa nake son yau na sanar da ke ko ke wace ce, tare da kai ki inda asalinki da kuma tushenki yake. Ta ƙare magana tare da ɗora hannunta akan gefen fuskar Wahida da har ƙwalla suka soma zubo mata. Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon Wahida da har yanzu ta kasa cewa komai. Sannan ta soma ba ta labarin ko su waye iyayenta da suka rasu da kuma dangin mahaifinta da ke can ƙauye da tun tasowarta bata taɓa sanin su ba balle ganin su. Kallon gwaggo ce tana goge hawayen da suka zubo mata da bayan hannunta. Ta ce, "Gwaggo, dama ina da wasu 'yan uwa bayan waɗanda na sani a can ƙauyen da muke zuwa?" "I mana, ai su waɗancan da kika sani 'yan uwana ne na jini, wato 'yan uwan mahaifiyarki. Su kuma waɗannan da nake faɗa miki yanzu 'yan uwan mahaifinki ne. A da ban yi niyyar sanar da ke su ba saboda ɓacin ran da fushin da nake yi da su bisa abin da suka yi miki da kuma ni. Amma yanzu ba da zaɓin da ya wuce na yi haƙuri da sanar da ke dangin mahaifinki, saboda nan gaba da kanki zaki nemi sanin su da kuma inda suke. Gashi lokaci na ta karatowa da hakan za ta iya faruwa. Bana son lokacin da zaki buƙaci hakan a ce bana raye. Har ki yi tunanin na cutar da ke a ranki. Ko da na ɗaya ne. Ki zo kina da na sanin kasancewar ki a hannuna. A wancan lokacin sun yi fushin zuciya da kuma nuna son kai ne ta hanyar wofintar da ke tare da nema na nesanta ki da su saboda kakanki wanda ya haifi mahaifinki da ya ɗauke ki da hannunsa ya bani a lokacin da na buƙaci a bani ki. Shi yasa suka yi zuciya, wato dangin mahaifinki da na mahaifiyarki, kamar yadda kowane ɗa ke buri a rayuwarsa. Soyayyar da nake miki ke da mahaifiyarki yasa na kasa haƙura. Har yasa ni ma na fushi na daina zuwa wajensu. Saboda ni ma nawa dangin a yanzu suna buƙatar zama da ke, shi yasa. Yanzu na yi haƙuri zan kai ki gare su a karo na biyu bayan mutuwar kakanki. A nan ne zan iya gano cewa Shin sun haƙura da fushin da suke yi da ni ko kuwa har yanzu suna kan bakarsu? Idan har sun haƙura, zan baki a can na ɗan wani lokaci. Idan kuma har yanzu ba su haƙura ba, zan yi iya ƙoƙari na wajen gyara tsakaninmu da su. Ko da hakan zai haifar da faɗa a gabanmu a tsakaninmu. Na duka na roƙe su yafiya, sannan ne musu alƙawarin tattarawa ga baki ɗaya mu koma wajen su. Matuƙar hakan zai sa su haƙura. Duk da kuwa ni ma na dangin na buƙatar zama a tare da ni. A'a koko, ni ba na buƙatar ki haka a gare su ko da ba su haƙura ba. Ni kawai zan zauna a nan tare da ke, ba sai mun koma wajen su ba. Saboda babu abin da na rasa a wajen ki. Kin kula da ni sosai, kin hana ni na kuka, kin yi min gata, kin yi min duk abin da uwa za ta yi wa ɗanta. Ta ƙare magana tana taɓe baki tana kuka, sannan ta rungume goggo. Ita ma hawaye na zubar mata, tana jin ƙaunarta na ƙara ruruwa a zuciyarta. Ko kaɗan ba za ta iya jure shigarta a cikin kowane hali ba. Amma ya za ta yi? Dole ne ta sanar da Wahida komai da ya danganci mahaifin nata tun yanzu kafin lokaci ya ƙure mata. Wataƙila kan zai sa a samu maslaha tsakaninsu. Sun jima haka kafin gogo ta saurin sakinta tana goge hawayen da ya zubo mata. Sannan ta ci gaba da bata saurin labarin abin da ya shafi dangin mahaifin nata. Cikin nutsuwa da kuma kwanciyar hankalin yadda za ta fahimta. Bayan ta gama bata labarin, ta sa hannu ƙasan haɓarta tare da tallafo fuskarta. Ta ce, "Wahida, ba zan waiwaye su ba ne saboda tsoron wani abu nan gaba da ke iya bujurowa cikin rayuwarki. Zan waiwaye su ne don ke da kanki na san zaki buƙaci ki san tushenki da asalinki, saboda ki iya amsa duk wata tambayar ƙalubale da za ta iya bujuro miki a cikin rayuwarki. Abu na biyu kuma, su kaɗai ne ke da haƙƙin tsaya miki a lokacin da kika kai mizanin da za mu rabu da ke, don cikar mutuncinki da kamalarki. Ba don haka ba, ba yanda suka haramta miki shiga cikinsu da ni ma na haramta miki neman su har iya ƙarshen rayuwarki. Amma ba komai, ina so ki kwantar da hankalinki. Da yarda Allah nan da wani watan za mu je wajen su." Shikenan gogo, Allah ya nuna mana. Kin ga lokacin ya Safwan ya da, sai mu je tare, ya kai mu a motarsa. Idan suka koro mu sai mu dawo abu mu cikin mota, ba sai mun sha wahala ba ko? Eh, haka ne yauwa, amma bari na tambaye ki Wahida. Shin yaya Safwan ɗinki ya taɓa faɗa miki wata magana makamanciyar ta soyayya? Gogo ta ƙara zancen tana kallon cikin idanuwanta. Wahida ce ta sa hannu ta toshe baki tana zaro idanuwa ta ce, "La soyayya kuma goggo, kamar ya? Malamin mu fa ya ce ba kyau irin muna yin soyayya." Da uwa gogo ta mata haɗe da cewa, "Gidanku ni kike maido da tambaya Wahida? Ki daina ganin ya shekarun ki 14 da watanni, ki ɗauka har yanzu kallon ƙaramar yarinya nake miki da bata san komai ba. To ba haka ba ne, domin ku 'ya'yan yanzu kusan da wayanku ake haihuwar ku tun a tsumman ku na goyo, ba kamar yaran da ba. Ki faɗa mun gaskiya, na san ke ma kina fahimtar wasu abubuwa da nake yi ko?" Ni da gaskiya ba na fahimtar komai goggo, kuma ai yaya Safwan baya faɗa mun. Yaya Safwan ya faɗa mun baya soyayya. Shi yaya na ne kawai, amma wata rana haka yake ce mun yana matuƙar so na, wai in daina wahalar masa da zuciya. Shi ma a kunne na yake faɗa, baya bari a ji. Shi yasa ma ke ma baki taɓa jin sa ba. Kuma ai wannan ba soyayya ba ce, tunda shi yaya na ne ko? Sannan ake ma ina jin kina cewa kina son mamana idan muna hira da ke, kuma ni ma zan iya cewa ina son ki sosai gwaggo. Ki daina wahalar mun da zuciya. Ita ma ina kin ga zan iya ce mata ina son ta, ta daina wahalar mun da zuciya da sa'anta su ma. Tunda duk tare muke da su ko? Dariya ce ta kubcewa gwaggo jin shirman da take yi da yadda gabaki ɗaya ta ɗauki kalmar ta Safwan a wani bebe ba tare da ta fahimci kalma ko ɗaya daga ciki ba. Girgiza kai ta har lokacin tana dariya ɗaya da cewa, "Turƙa shi. Kenan Wahida, wannan abun ba soyayya ba ce, kuma za ki iya faɗa wa duk wanda kike tare da shi ko?" Imana, ba gashi ya Safwan ya faɗa mun ba, saboda yanzu tare muke da shi ko? Haka ne kuma Wahida gwaggo, amma dai ba kowa yake faɗawa ba, sai wanda ke da matuƙar muhimmanci a rayuwarka.
Wataƙila hakan kike a gare ta, shi yasa ya faɗa miki. Na haka ki riƙe wannan a ranki har zuwa lokacin da zaki iya fahimtar. Shin ya dace ki faɗa wa kowa hakan? Dan ana tare ko sai wanda ya cancanci haka a rayuwarki. Shikenan gwaggo, zan yi yanda kika ce, amma fa shi na faɗa masa hakan ɗazu da ya je makarantar mu, kuma bai mun faɗa ba. Ya ce ya ji daɗi sosai. Kenan hakan yana nufin kin bashi muhimmanci a rayuwarki ko? Eh, ta faɗa cikin halin koyin kula. To kin kyauta. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Amin gwaggo. Haka suka ci gaba da hirarsu, tana fahimtar da ita ta hanyar dabara yadda za ta iya fahimta abin da yake nufi. Ita dai ta ɓangaren ta kullum zancen yaushe Safwan zai dawo. Wasa wasa Wahida ta soma shiga cikin damuwar rashin dawowarsa, har ya kai ga tana zauna ta sa gogo kuka, wai ta yaya Safwan ɗinta take son gani. Saboda a ɗan ƙanƙanin lokacin da ya zauna da su ba ƙaramar shaƙuwa suka yi ba. Tun gwaggo na lallashin ta, in ta fara kuka ta gaji ta daina, ita ma ta soma shiga damuwa. Ba don komai ba kuwa illa don rashin sanin halin da take ciki da kuma dalilin da ya hana shi dawowar kamar yadda ya alƙarwanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.